To fa, soja mai wa'azi wanda ya fice wajen yin wa'azi a shafukan TikTok, wanda kuma kowa ya riga ya san soja ne, ya dira akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tare da mahaifiyarsa, inda ya musu wani zagin ƙare dangi, ya musu addu'ar jawo alkaba'i daban-daban kala-kala. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon da wannan soja ya jawabi dalla-dalla tattare da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Sojan ya bayyana cewa dalilin da ya sa yawan Dauda Kahutu Rarara wannan zagi saboda sabuwar waƙar da ya yi akan matsalar tsaro da kuma maganganun da ya yi akan matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda kuma shi jahili ne, bai san komai a tattare da ɓangaren ba. Amma duk wanda ya ji wannan bidiyo na wannan sojan zai ji bidiyon ya yi muni sosai da sosai bisa addu'o'in da ya yi mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da addu'ar Allah ya sa 'yan bindiga su ƙara sake mahaifiyarsa, sannan kuma su keta mata haddi kuma su kashe ta. Bari ku sa muku cikakken bidiyon domin jin abin da sojan ya faɗa, amma kafin zuwan bidiyon ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyon mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci.
Allah ya sa 'yan bindiga su kama uwar Dauda Kahutu Rarara. Allah ya sa 'yan bindiga su sake kama uwarka Dauda Kahutu Rarara. In sun kama ta, Allah ya sa su keta mata haddinta. Allah ya sa su keta mata haddinta. Allah Ubangiji ya sa su yaga mata mutuncinta kamar yadda suka yaga mutuncin uwayen mutane da dama a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya sa 'yan bindiga zama su ne sanadiyar mutuwan uwarka kamar yadda suka yi sanadiyar mutuwar uwayen mutane da yawa a arewacin Najeriya. Ina ga lokacin ne za ka yi da akwai insecurity. Abun da ya sa nake maka wannan addu'an shine na ji kai waɗansu maganganu akan security akan arewa, wanda kai kuma kwata-kwata baka da ilimin da za ka yi maganganu akan abin da ya shafi arewa. Allah yana cewa la takfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ku taba magana ko ku sa baki akan abin da baku da ilimi akai. A wata ayan kuma yake cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, duk abin da kuka zama ba ku sani ba, Allah ya ku tambayi masana wannan abun. Me ya haɗa ka da harkan tsaro? Kai baka taba shiga aji da sunan karatu ba, kai jahili ne na yankan shakku, kai ba karatun addini ba, kai ba karatun boko ba, baka taba shiga aji, baka taba zama aji da niyan karatu ba kowane iri. Dauda Kahutu Rarara, baka iya rubutu ba kowane iri, baka iya rubutun boko ba ko rubutun ajami baka iya ba, saboda baka yi karatun addini ba. In ma ba arewa yanzu ta lalace, al'umman arewa suna nema su zama lalatattu, wayansu tambaɗaɗɗu daga cikin 'yan arewa. Ya za a ce ƙasƙantaccen mutum irin Dauda Kahutu Rarara wai shi zai magana akan arewa har 'yan jarida su yi hira da shi, ko kuma ya magana akan abin da ya shafi tsaro? Ku duba duk mawaƙan da muke da shi a kudu, manyan mawaƙa wanda duniya ta san su, ba wai Afirka ko Najeriya ba, duniya. Yanzu Wizkid duk duniya ta san da shi. Saboda mai? Saboda yana da ilimi, yana waƙoƙi da turanci da kai kuma banda arewa ba inda ake sauraron waƙoƙinka.
To kun dai ji abin da sojan ya faɗa, domin kuwa sojan ya yi magana ne cikin fushi da ɓacin rai, inda ya bayyana cewa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara shine ne yake zuwa yake wannan maganganu, alhalin shi kuma jahili ne, bagidaje ne a harkar, ba ilimi ne da shi ba. Sojan ya fusata da ya ba kaɗan ba tattare da wannan sako da ya aika a shafin TikTok. Wannan bidiyo ya ja hankalin mutane da dama, inda mutane suka dinga zuwa comment, wasu na rubuta amin, wasu kuma suna cewa sojan bai kamata ya mai irin wannan addu'o'i ba. Amma kai kuma mai sauraro, ba mu san me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka ba. Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.